نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah, ci gaba da karatun littafin At-Targhib wa Tarhib na al-Imam al-Munziri rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ulumihi, daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Insha Allah ta'ala za mu tashi a darasi na 28, haka ne? Darasi na 28. A me littafin ya ce inda za mu tashi? Wancan karan ban zo da littafi na ba, ko ka ara min littafi, so ku faɗa min ina za a tashi. Sabon babi ne? Na'am, daga farko? Na'am. At-targhib fi al-wudu'i wa isbaghihi. Na'am. To, at-targhib fi al-wudu'i wa isbaghihi, darasi na 28, darasin da zai magana akan kwaɗaitarwa game da alola da kuma kyautata alola. Mutum in zai yi alola ya yi ta cikakkiya, ya kyautata ta, kada ya ganda, kar ya ballama. An Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, an abihi عن النبي صلى الله عليه وسلم في سؤال جبرائيل إياه عن الإسلام. A hadisin da kuka sani shahararre, hadisi na biyu a cikin littafin Al'arba'un Nawawiyya, hadisin bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. Wannan dai hadisi mai tsayi da aka sani. To, cikin malaman hadisai da suka ruwaici wannan hadisin akwai wani malami wanda babban malami ne, ana ce mai Imamul A'imma, wato Abubakar ibn Khuzaima. Shi ma ya ruwaici wannan hadisin a cikin littafin shi da ya kira da suna Sahihi Ibn Khuzaima. To, ya ruwaice shi da wani lafazi wanda shi za mu karanta yanzu, za ku ji ya ɗan sha bamban da lafazin da muka fi sani. Ya ce fi su'ali Jibra'ila, Jibra'ila shine dai Jibril, tambayan da mala'ika Jibril ya yi iyahu wa Annabi sallallahu alaihi wasallama anil Islami, faƙala, a wannan ruwayar sai ya ce al'islamu an tashhada an la ilaha illallah, musulunci shine ka shaida babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma lalle Muhammadu manzan Allah ne, wa an tuqima sala, ka tsaye da sallah, wa tu'tiya zakka, ka ba da zakka, wa tahujja, kai aikin hajji. Kaga a nan ne iyakan abin da muka sani a wancan hadisin ko da akwai wata suma Ramadana ko. To, sai wannan ruwayan sai ta zo da wa'ansu ƙare-ƙare, sai ta zo wa ta'atamira, kuma ka yi umra. To, ita umra yanzu ta zo ta shiga cikin aikin haji, saboda idan za ka yi aikin hajjin tamattu'i ai kaga da umra a ciki, in za ka yi kirani ai kaga da umra a ciki. To, kaga ta shiga cikin wata hujja kenan. A wa tagtasila min aljanaba, kuma ka dinga wankan janaba. Wankan janaba abu ne mai muhimmanci. Wa an tutimma alwudu'a, kuma in kai alola ka yi ta cikakka. Wa tasuma Ramadana, ka azumci watan Ramadan. Ƙala, sai ya ce fa idza fa'altu dhalika fa ana muslim, idan na kiyaye waɗannan abubuwa na zama musulmi. Ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce na'am, ƙwarai da gaske ka zama musulmi. Ƙala sadaqata, sai ya ce ka yi gaskiya.
A waccan ruwayan fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihihi hakaza, haka ruwayar ta zo, wa huwa fi sahihaini, amma mun san hadisin ya zo a Bukhari da Muslim a ruwayar da al-Imam an-Nawawi ya kawo cikin hadisi na biyu na al-Arba'un an-Nawawiyya, ruwayar Muslim ce, ta zo a ruwayar Bukhari da wata sigan ba da wannan ba. Binahwihi bi ghairi hadha siyaqi, da wani siyaƙin da ba wannan ba. Amma dai abin da muke buƙata shine babin yana kwadaitarwa ne akan yin alola da kyau. To an ce wa an tutimmal wudu'a, kaga buƙata ta biya, a cika alola. To wannan hadisi ko nan muka tsaya, sauran hadisan duk da za su zo a babin wato cikwatan zance ne, amma dai wannan ya wadatar. A ciki in ba za ku manta ba, ai na taɓa yin tambaya cikin tambayoyin da muke ana amsawa, na yi tambaya na ce a ina ne ake samun lam'a? Wa zai tuna ansan da aka bani? A ina ake? A'a, kai ba ka kana to, amma kai dai babu kyauta, tuna kawai mu ji menene na ce, a ina ake samun lam'a? Na'am, in aka ce maka a ina ake samun lam'a, sai ka ce a dukkan inda ake wankewa. Duk inda ka san an ce a wanke, to za a iya samun lam'a a wurin. In dai an ce a yi wanki, to za a iya samun lam'a. Kaga shi kenan. Kaga nan wurin me ya hutar da mu kenan, duk inda aka ce a yi shafa bai da lam'a. Yanzu an ce a yi shafan kai, ka yi haka, kai haka, gashin kanka Allah kaɗai ya san ko ɗari nawa ne ko dubu nawa ne. Yanzu za ka iya cewa kowane gashi ɗaya ba gashin da ruwa bai taɓa ba? Ai ba zai yiwu ba. Wani gashin na da tsayi, wani bai da tsayi, wani ya danna wani. Lallai akwai gashin da ruwa bai taɓa ba, amma ai an ce ne ai shafan kai ko? To shi shafa bai da lam'a. Shikenan ka gama. Shafan kunne an shafa, shi bai da lam'a. To amma wurin wankan janaba, a wurin wankan janaba kai ana wankewa ne ko ana shafawa? To kaga shi yasa sai ka ma kafin ma ka fara komai sai ka taɓa ruwa da hannunka ka jika, sai ka cuccuɗa kanka, ɗan sossosa kanka, sossosa saboda gashin ya ɗan yi danshi danshi, sannan ka ɗibi ruwa ka zuba ka bubbuga. Ai nan wurin wankewa aka ce a yi. Kenan shi wanke wanke yana da lam'a. Yawwa, shafe shafe shine bai da lam'a. To hadisin ya ce a cika alola, ma'ana kar a sake a bar lam'a. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله، na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, yana cewa: إن أمتي يدعون يوم القيامة، lalle al'umma ta ranan alkiyama za a kiraye su, za a ga al'umma ta yadda suke zuwa, غرا, suna da haske na fuska, muhajjalina, suna da haske na ƙafafuwa da hannaye. Wannan asali siffa ce ta dawakai, irin dokin da zaka gani wato ƙafafuwan shi kamar an sa mai farin bandeji, yana da haske, yana da farin gashi a ƙafafuwa, yana kuma da farin gashi a nan goshin shi. To shine gurran, mai ainihin haske a fuskan shi, muhajjalina, mai haske a ƙafafuwa, min atharil wudu'i, na daga alaman alola, saboda alolar da muke yi. Faman istata'a minkum. To wannan kalman faman istata'a ɗin nan da kuka gani, kalman faman istata'a ita ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba, kalman ba hadisi ba ce. Abu Huraira ne radiyallahu anhu a ijtihadi nashi shine ya ce to in za ka iya ƙarawa ka ƙara. Sai Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce: faman istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al. Cikin ku wanda zai iya ya ƙara hasken to ya ƙara. Rawahul Bukhari wa Muslim. Shi yasa wannan mas'ala ta italatul ghurra ko a cikin littafanmu mai Ishmawi ne ya ce ko mai Iziya ne ya ce wala tustahabbu italatul ghurrati. Malam Umar Usama, ba malamanmu na fiqh sun faɗa mana haka ba? Wala tustahabbu italatul ghurrati ko? Kaga mu malamanmu na Malikiya sun faɗi cewa babu wani maganan idan ka zo za ka yi alola, idan ta wata ruwaya da aka ce idan Abu Huraira radiyallahu anhu zai yi alola, idan ya zo wanke hannu sai ya kai hammata, ba ma damtse ba, hammata. Idan ya zo wanke ƙafafu sai ya kai ƙwauri. To shine malamanmu na Malikiya suka ce wala tustahabbu italatul ghurra, wannan in zaka wanke fuska.
Ka wanke har da wuyanka. In za ka wanke hannu, ka kai har hammata. In za ka wanke ƙafafu, ka kai. Malamai suka ce a'a, suka ce babu wannan, wannan bai tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba, kuma bai zama sunna ba. Kun san a karatunmu muna ce muku da akwai hadisi, da akwai kuma sunna. Malamai suka ce wannan bai zama sunna ba. Shi yasa zaka gani wannan yana ɗaya daga cikin wuraren da zaka ga cewa wato mazhabar Malikiya ta saba wa jamhurin malamai, kuma Malikiya ce ke da gaskiya. Domin ka kalli wannan matsalan, zaka gani a wurin mazhabar al-Ahnaf, mazhaban Hanafiya, mazhaban Hanafiya ana italatul gurra, ana wucewa. A mazhabar Shafi'iyya ana wucewa. Kaga an samu biyu a cikin huɗu. A mazhabar Shafi'iyya, na'am, na ce Hanafiya ana wucewa, Shafi'iyya ana wucewa, mazhabar Hanbaliya na da ruwaya biyu, don haka ruwaya ɗaya akwai wucewa. Kaga an samu biyu da rabi a nan wurin. Don haka mafi yawan malamai na mazahib ɗin suna magana akwai ɗanka gurra, amma Malikiya, wato shi yasa idan ka ga ɗan bid'a ya ce wai Malikiya yake yi, kai abin zai baka mamaki. Banda kamsul basirati, kana bin Imam Malik, imamu ahlul Hijazi, sannan kana bid'a. Ai kai ya kamata bai ma duk wannan bid'o'in da ake ba, watan Maulidi ya tsaya ba, duk waɗannan abubuwan da ake, wallahi kai dai kawai sai ya ƙara imani da Allah, sai ka ce shari'a ta Allah ce, sai ka ce shari'a ta Allah ce. Amma ka ce kana Malikiya kuma kana bid'a, kai ne haɗa ka da bid'a? Kana da Maliki, ba sai sunna ba kawai. Saboda shi wannan karatu daga fiqhun nan gaba ɗaya ko a gaskiya mazhaba biyu ne, ba huɗu ba ne. Da akwai mazhabu ahlul asar, da akwai mazhabu ahlul ra'ayi. Shikenan, mazhabu ahlul asar su ne waɗanda suke al'amrul ladhi wajadtu alaihi ahlul ilmi bi baladina, ma'abota bin asari su wane kenan? Imam Malik. To don haka da al'imam Malik, al'imam Shafi'i ai almajirin shi ne, shi ma sa shi a makarantar. Al'imam Ahmad ibn Hanbal shi kuma shi ma ya ɗau karatu wurin al'imam Shafi'i, shi ma duk kaga duk sun bi Imam Malik. Sai Abu Hanifa shine kaɗai mutumin Iraki, su ake cewa mazhabu ahalin ra'ayi. Amma bin salaf ai sai mazhabar Malikiya. To ai nan ne asalin salafiya din, nan ka samo asali. Na kuma a tsince kana bid'a, ko ne haɗa ka da bid'a? Ka bari can wayan su je can su yi ta. Shi yasa ka gani wannan mas'ala ta in an zo alola a wanke a kai har hammata, ko in an zo wanke fuska a wanke har da wuya, ko in an zo wanke kafafu a wanke har da ƙauri, Malikiya ta ce bata san da shi ba, saboda bata gani bai cikin sunna. Yasa ka ji an ce wala tustahabbu italatul gurrati, ba mustahabbi ba ne wannan. Da haka kaga nan wurin Malikiya ɗaya kenan, sai kuma ɗaya ruwayar ta mazhabar Hanbaliya. Akwai ruwaya ɗaya a mazhabar al-Imam Ahmad ibn Hanbal na da ruwaya biyu. A wata ruwayan ya ce a italatul gurra, a wata ruwayan ya ce kar a yi. To kaga nan ya bi Malikiya kenan. To kuma wannan ruwayar ko wannan fahimtar na cewa ba a italatul gurra, wannan shine daidai. Kaga nan wurin ga jamhuri nan, amma kuma Malikiyar ita ce daidai, kuma ta ce take kan sunna. In ka zo yin alolanka, ka wanke har zuwa gwiwan hannu, ɗan abin da ba a rasa ba nan dai ka tabbatar cewa gwiwan hannun ta wanku shi ne kawai. Amma ka kai damtsanka ko kuma ka kai hammata, a ban da wannan. Ka tsaya kawai ka wanke zuwa gwiwan hannu, iyaka abin da za ka wuce na wanda za ka tabbatar gwiwan hannun ta shiga dai, ka fita daga shakka, shine kawai ake buƙata. Ko ruwan ne ka sa shi, ka sa gwiwan hannunka a haka, shikenan, ka dai san dai ta dai shiga, shikenan an gama. To shine sai ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Nace wannan ba hadisi ba ne, Asari ne na Abu Hurairah radiyallahu anhu. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce wanda ya ga zai iya karawa ya kara. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa qad qila inna qawlahu, ai malamai an ce faɗan man istata ila akhirih inna ma huwa mudrajun min kalami Abi Hurairah mawqufun alaihi, cewa wannan mawqufi ne, maganan Abu Hurairah ne radiyallahu anhu. Zakarahu gairu wahidin min al-huffazi, malamai da dama cikin mahaddata hadisi haka suka ce, wallahu a'lam. Wal muslimin, to ga wani ma riwaya da za ku ƙara tabbatar da cewa lalle wannan ba hadisi ba ne, lalle wannan abu ne wanda Abu Hurairah radiyallahu anhu yayi a fahimtar shi, amma ba sunna bace. Yace wa li muslimin an Abi Hazim. Abu Hazim ɗin nan tabi'i ne, almajirin Abu Hurairah ne. Ranan nan malam Abu Hurairah radiyallahu anhu yana alola, ashe almajirin shi Abu Hazim yana tsaye a bayan shi, shi malam bai sani ba. Ashe Abu Hazim ya zo ya tsaya akan malam, malam na alola yana kallon ya zai yi. Shikenan ya ce kuntu khalfa Abi Huraira, ina bayan Abu Huraira, wa huwa yatawadda'u lis-salati, yana alola zai sallah. Fa kana yamuddu yadahu, sai ya kasance in yana wanke hannu yana jan hannun shi hatta ya buluga ibqahu, sai ya kai hammata. In ya wanke hannu sai ya kai hammata. A'a. Fa qultu, sai na ce ya Aba Huraira, ma hadha wudu? Na ce ya kai Abu Huraira, wannan wace irin alola ce? Kenan shi yasa aka ce ba sunna ba ce, domin su kansu tabi'ai ma ba su ma ga ana haka ba, ba aikin sahabbai ba ne, kuma sun zauna cikin sahabbai sun ga ba a yi. Suka ce Abu Hurairah, to menene kike yi haka? Wa qala, sai Abu Hurairah ya ce ya bani Farrukh, kaga dan ajamawa, antum hahuna, dama kana nan a makale. Ya ce lau alimtu annakum hahuna, da na san wannan ba ajaman kana nan a bayana, ma tawadda'tu hadha alwudu'a, da ban yi irin wannan alolan ba. Karatun ya fito? Ya ce inda na san kana nan da ban yi irin wannan alolan ba. Ya ce abin da ya sa na yi, bari in faɗa maka ra'ayina ne, ra'ayi ne ba hadisi ba ne. Ya ce sami'tu khalili, ni dai na ji masoyi na Rasulallahi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ƙulu, yana cewa tablugul hilyatu min almu'min, kwalliyan mumini tana kaiwa haisu ya bulugul wudu'u, inda alolan shi ya kai. Domin shi yasa sai na kai har hammata, wannan fahimta ta ce, kuma da na san kana nan da ban yi ba. Magana ta fito ko? To shine. Wa rawahu Ibn Khuzaimah في صحيحه بنحو هذا، إلا أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلية تبلغ مواضع الطهور. Kwalliya da kyan mumini tana kaiwa inda yake wankewa. Alhilya ma yuhalla bihi ahlul janna, abin da ake nufi da hilya kwalliyar da za a yi wa 'yan aljanna, min al asawir, na daga ainihin warwaro, wa nahwiha, da ire-iren su. Wa anhu radiyallahu anhu, daga dai Abu Huraira, Allah ya kara mai yarda, anna Rasulullah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, atal maqbara, ya zo makabarta, fa qala, ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Addu'an shiga makabarta ko wannan ya kamata a ce kowa ya haddace ta. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum an qaribin lahiqun, wajidtu anna qad ra'ayna ikhwanana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a da ya zo makabarta ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan mutane mu'minai, wato gidan yan aljanna, gidan sahabbai kenan, makwantan bayin Allah na kware, makabartu, gidan kowa inda kowa sai ya je. Yace wa inna insha Allahu bikum an qaribin lahiquna, ya ce mu ma in Allah ya yarda ba da dadewa ba za mu haɗu da ku. Sai annabi ya faɗi wata kalma da ta janyo hankalin sahabbai. Sai annabi ya ce wadittu anna, kaga ya gama mun sallama ko? Dan kai ma in ka zo addu'an abin da zaka ce kenan, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiquna. In ka tsaya nan yayi, amma kar ka ƙara da wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana. Kai ba kaga ikhwanakum ba, ba ga duk duk nan ba kuma ne ikhwanana ba.
Ai kai kaga ikhwanakum. Sai dai wata riwayar da zaka ƙara, wa inna insha Allah bikum lahiquna, nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Kaga akwai wa'annan riwayoyin, amma ba za ka ce wadittu anna. Wannan an gama sallama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan kalma wacce ta janyo hankalin sahabbai. Ya ce wadittu anna qad laqina ikhwanana, qad ra'ayna ikhwanana. Annabi ya ce na so, na so da ma na ga ‘yan uwana. Kalu, sai sahabbai suka ce, awalasna ikhwanaka ya Rasulallah? Mu ba ‘yan uwanka ba ne ya kai ma'aikin Allah? Ƙala, sai Annabi ya ce, antum ashabi, ku dai sahabbaina ne, wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'du, ‘yan uwana su ne waɗanda su ba su zo ba tukunna. Allahu akbar. Allah ya sa mu cikin su. Kalu, suka ce, kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du? Yaya za ka yi ka san wanda bai zo ba har yanzu, min ummatika, daga cikin al'ummarka ya Rasulallah? Kala, ya ce, zan faɗa muku yadda za ku yi na gane, yadda zan yi na gane ‘yan uwana ranar tashin kiyama. Ban gan su ba a duniya, amma ran lahira zan gane su. Ya ce, a ra'aita, ba ni labari, law anna rajulan lahu khailun, inda a ce mutum ne yana da dawakai, gurrun, masu farin gashi a goshi, muhajjalatun, kuma suna da fararen gashi a ƙafafuwa, baina zaharanai khailin, sai aka ɗebi waɗannan dawakai nashi masu fararen gashi, masu fararen ƙafafuwa, masu fararen goshi, sai aka ɗebe su, sai aka zuba su cikin khailin, waɗansu dawakan, duhumin, baƙaƙe, buhumin, wulik. An gane? Buhumin, baƙaƙe, buhumin kuma sai ka ce wulik. Ala ya arifu khailahu? Shi wannan mai fararen dawakan ba zai iya tsinto nashi ba? Ya ce to haka zan gane al'umma ta ranar tashin kiyama. Ai ko alolan nan da kuke yi, ita da alaman al'umman nan kenan ranar kiyama. Kalu, suka ce, ya Rasulallah, bala ya Rasulallah, a lalle zai gane mana ya Rasulallah. Kala, sai Annabi ya ce, fa innahum ya'tuna, lalle al'umma ta za su zo, gurran, da farin goshi, muhajjalina min alwudu'i, kuma suna da fararen kafafuwa da fararen goshi, saboda wannan alola da ake yi, wannan zai sa a awayi gari da wannan kyakkyawan siffa. Wa ana faratuhum ala alhaudi, kuma ni ne dan gaba a gare su, ni ne dan gaba akan taskan, akan tafkin Alkausara, ina can gaba ina jiran su. Ma'ana kalman farat, wannan kalma ce ta, ko in ce yare ne na matafiya. Kalman farat yare ne na matafiya. Ma'ana idan ana tafiya, in an kusa kaiwa zango, sai matafiya su tada mutum ɗaya, sai a bashi ingarman doki, a ce su kwani dokin nan da gudu, an kusa kaiwa zango, kamar daga nan zuwa Rigacikun. Sai a bashi doki lafiyayye, sai ya riga su zuwa Rigacikun. In ya je sai ya samu wuri ya gyaggyara musu, ya ɗeban musu ruwa a rijiya, ya zuba musu ruwa, ya gyaggyara. Suna zuwa sai su tara an shirya wurin. Wannan ɗan aiken shine ake cewa farat, wato shine wanda yake shiga gaba idan za a yi, in ana tafiya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar tashin alkiyama shine farat ga wannan al'umma tamu, shine ɗan gaba gaba ga wannan al'umma tamu. Ya ce yana can yana jiran mu idan mun zo domin ya shayar da mu ruwan Alkausara bi iznillah. Allah ya shayar da mu, Allah ya ba mu ikon ganin wannan rana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga miƙo mana da kanshi. Rawahu Muslim wa ghayruhu. Wa an Zirrin an Abdullah, wato Abdullah ibn Mas'ud kenan, radiyallahu anhu, annahum qalu, sun ce, ya Rasulullahi, sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, kaifa ta'rifu man lam tara min ummatik? Yaya za a yi ka gane waɗanda baka taɓa gani ba daga cikin al'ummarka? Ya za a yi ka gane su ya Rasulallah? Qala, ya ce, gurrun muhajjaluna, ai zan gansu ne da farin fuska da fararen hannaye da ƙafafuwa, bulkun, farare, min atharil wudu'i, saboda tasirin wannan alola da suke yi a duniya. رواه ابن ماجه وابن حبان في صحيحه، وروى أحمد والطبراني بإسناد جيد نحوه من حديث أبي أمامة.
Wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ana awwalu man yu'zanu lahu bis-sujudi yawm al-qiyama. Yace a ranar tashin alkiyama ni ne na farkon wanda za a ba izini yayi sujada. Bayan mutane an kosa ma a yi hisabi, dan wuta ya yi wutan ma, dan aljanna ya yi aljanna, mutane duk an rasa yadda za a yi. Ana nan ana tunanin wane ne zai roki Allah ma a yi hisabi ma tukunna. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi wannan dama ya je ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya saurari mutane. Da haka ya ce shi ne na farkon wanda zai fara yin sujada ranar tashin alkiyama. Wa ana awwalu man yarfa'a ra'sahu, kuma ni yarfa'u ra'sahu, ni ne na farkon wanda zai daga kai. Fa anzuru baina yadayya, sai na kalli gabana, fa a'rifu ummati min bainal umam, sai na gane al'ummata a tsakanin sauran al'ummomi. Wa min khalfi misla zalika, hakan nan in na kalli bayana ma na gano al'ummata. Wa an yamini misla zalika, wa an shimali misla zalika, na duba dama na duba hagu, duk zan gan ku. Wa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, kaifa ta'rifu ummataka ya Rasulullah? Ya ma'aikin Allah, ya zaka ka san al'ummarka min bainal umam, tsakanin al'ummomi, fi ma baina Nuhin ila ummatika, yawan al'ummomin da ke tsakanin Annabi Nuhu zuwa al'ummarka? Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hum gurrun, al'umma ta farare ne na fuska, muhajjaluna, farare na hannaye da kafafuwa, min asar wudu'i, saboda alaman alwala, laysa li ahadin kadhalika a ghairihim, banda su babu mai wannan alfarman. Wa a'rifuhum annahum yu'tawna kutubahum bi aymanihim, kuma zan ga an ba su littafan su da hannun dama. Wa a'rifu tas'a baina aydihim dhurriyyatahum, kuma zan ga zuriyarsu tana tafiya gaban su. Rawahu Ahmad. Dan saboda walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. رواه أحمد في إسناد ابن لهيعة، وهو حسن، وهو حديث حسن في المتابعات. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ العبد المسلم، idan bawa musulmi yayi alola, aw mu'min ko mumini, fa ghasala wajahu, ya wanke fuskar shi, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nazara ilaiha bi'ainaihi ma'al ma. Duk zunubin da ka kalla tsakanin sallah da sallah, in kai alola, wannan wanke fuskan da kai ka wanke zunuban tare da wannan ruwa zai zuba, aw ma akhir qatr ma'i, ko kuma da digon ruwan na ƙarshe. Fa idza ghasala yadayhi, in ya wanke hannaye, kharaja min yadayhi kullu khati'atin, duk wani zunubi zai fita daga hannayen shi, kana batashat ha yadahu, wanda hannun ya kama, ma'al ma'i, tare da ruwa, aw ma akhir qatr ma'i, ko da digon ƙarshe na ruwan. Fa idza ghasala rijlaihi, in ya wanke kafafuwan shi, kharajat kullu khati'a, duk wani zunubi, mashat rijlahu, da kafafuwan shi suka taka suka je, to zai fita ma'al ma'i, tare da ruwa, aw ma akhir qatar ma'i, ko kuma da digon ƙarshe na ruwan, hatta ya kharuja naqiyan min ad-dunubi, har sai ga mutum ya fita tsaftace daga dukkan zunubai. Rawahu Malik wa Muslim wa Tirmidhi, wa laysa inda Malik wa Tirmidhi ghasl ar-rijlayn. A riwayan Muwatta da Sunan Tirmidhi ba kafafuwa. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله، من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي: من توضأ، duk wanda yayi alola, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alola, kharajat khatayahu, zunuban shi za su fita, min jasadihi.
وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi alola kuma ya yi alolan da kyau, kharajat khatayahu min jasadihi, haka zunuban shi za su dinga ficewa daga jikin shi, hatta takhruja min tahti azfarihi, sai zunubai sun dinga fita ta ƙarƙashin akaifan shi, kumban shi. Wa fi riwayatin anna Usman radiyallahu anhu tawadda'a thumma qala, wata riwayan Usman radiyallahu anhu yayi alula sannan ya ce, ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tawadda'a mithla wudu'i hada. Yace yadda kuka ga na yi alolan nan, haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi alola. Thumma qala, sannan ya ce, man tawadda'a hakaza, duk wanda yayi alola da kyau irin wannan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk zunuban da yayi a baya an gafarta ne tun daga wurin alola kenan. Wa kana salatuhu wa mashihu ila almasjid nafilatan, abin da ya saura na tattakin da zai zuwa masallaci da sallar da zai yi, wannan din nafila ne, ƙarin lada ne, tun wurin alola Allah ya yarda da shi. Rawahu Muslim wa Nasa'i mukhtasaran, wa lafzuhu qala: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: ma min imri'in yatawadda'u fa yuhsinu alwudu', babu wani mutum da zai alola ya yi ta da kyau, illa ghufira lahu ma bainahu wa bainas salati al-ukhra, sai an gafarta mai abin da yayi tsakanin shi da ɗaya sallar, hatta yusalliha, sai yayi wannan sallan ko kuma sallar da ke zuwa. Wa isnaduhu ala shart ash-shaykhain, wa rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihi mukhtasaran binahwi riwayat an-Nasa'i, wa rawahu Ibn Majah أيضا مختصرا وزاد في آخره: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا يغتر أحد. Amma kuma kar ka ji wannan falala ta alola, ta cewa idan kai alola an gafarta maka zunubai, ka ruɗu da wannan kuma ka ci gaba da yin ta'asa, ka ce ai shikenan komai ma kai kawai an yafe ma. Wa fi lafzin Nasa'i qala: man atamma alwudu'a kama amarahu Allah, duk wanda ya cika alola yadda Allah ya umarce shi, fassalawatul khamsu kaffaratun lima bainahunna, salloli biyar kaffara ne ga abin da aka aikata a tsakaninsu. Wa anhu radiyallahu anhu, anhu anwa ne kenan? Da ya ce wa anhu, anwa ne kenan? An Uthman kenan radiyallahu anhu, annahu utiya bi tahurin wa huwa jalisun ala al-maqa'id. An kawo wa Uthman radiyallahu anhu ruwan alola, yana zaune a inda aka saba zama wurin da ake alola a wajen masallaci. Fa tawadda, sai alola, fa ahsana alwudu'a, yayi alolan da kyau. Thumma qala, sannan ya ce, ra'aytu an-nabi, na ga annabi sallallahu alaihi wa sallam tawadda'a wa huwa fi hadha al-majlis. A inda na zauna ɗin nan da kuke gani, na taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi alola a nan inda na zauna. Fa ahsana alwudu'a, yayi alolan da kyau. Thumma qala, sannan ya ce, man tawadda'a mithla wudu'i hadha, duk wanda yayi alola irin wannan, thumma atal masjida, ya zo masallaci, fa raka'a raka'ataini, yayi raka'a biyu, thumma jalasa, sannan ya zauna yana jiran liman ko kuma ya zauna yana azkar, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, duk zunuban da yayi a baya an gafarta mai. Musamman ma ya kasance lokacin walaha ne, akwai wata falala ta musamman mutum ya yi alola ya zo masallaci ƙarfe 10, ƙarfe 11 ko ƙarfe 9, ya yi sallah raka'a biyu, ba abin da ya rabo shi da gida ko shagon shi sai dan wannan sallah. Qala wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la tagtarru, amma kar ku ji wannan falala ku ruɗu ku ta ta'annuti da zunubi. Rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. Wa anhu, muna nan dai Game da hadisin Usman radiyallahu anhu aidan annahu da'a bima'in fatawadda. Wata rana Sayyidina Usman ya ce a kawo ruwa, da aka kawo ruwa sai yi alola. Bayan yi alola, thumma dhahika, sai yayi dariya. Wa qala ashabi, sai ya ce wa waɗanda suke nan tare da shi, ala tas'aluni ma adhakani? Ba za ku tambaye ni na yi alola kawai ni dariya, dan me ni dariya ba? Faqalu, suka ce, ma adhakaka ya amiral mu'minin, me yasa ka dariya ya kai sarkin musulmai? Qala, ya ce, ra'aitu Rasulallah, ni ma na ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, tawadda'a, yayi alola, kama tawadda'atu, yadda ne wannan alolan. Summa dhahika, shi ma sai yayi dariya. Faqala, sai ya ce mana mu sahabbai, ala tas'aluni ma adhakaka, ba za ku tambaye ni me yasa ka dariya ba? Faqalu, suka ce, ma adhakaka ya Rasulullah, me yasa ka dariya ya kai ma'aikin Allah? Faqala, ya ce, innal abda idza da'a bi wudu'in faghasala wajahu hatta Allahu anhu kull khati'atin asabaha wajibi am asabaha biwajhihi. Lalle bawa idan yi alola ya zo wanke fuska, to duk zunubin da fuskan ta ɗauko, Allah subhanahu wa ta'ala ya zubar da wannan zunubi, an wanke mai shi. Fa idza ghasala dira'aihi, in ya wanke hannun shi zuwa gwiwar hannu, shi ma an kankare mai zunubai. Wa idza tahhara qadamaihi, idan ya wanke kafafuwan shi, shi ma kana kazalika. Rawahu Ahmad bi isnadin jayyid wa Abu Ya'la wa rawahu al-Bazzar bi isnadin sahihin wa zada fihi fa idza masaha ra'sahu kana kadhalika, in ya shafi kai shi ma duk zunubin da ya ɗauka ya zamo haka. Wa an Humran radiyallahu ta'ala anhu qala, daga Humran wanda bawan Sayyidina Usman ne radiyallahu anhu ya ce, da'a Usman radiyallahu anhu bi wudu'in, Sayyidina Usman ya ce a kawo bi wudu'in, ruwan alwala, da fatahan wawun. Wa huwa yuridu al-khuruj ila as-salah, yana so ya fita ya ba da sallah ko zai fita ya sallah ta nafila, fi lailatin barida, an kwana cikin sanyi, to zai fita ya je ya sallan asuba kenan ya ba da sallah. Faji'tuhu bima'in, sai na kawo ruwa, fa gasala wajahu wa yadayhi, sai ya wanke hannu ya wanke fuska. Fa qultu, sai na ce, hasbuka, na ce ya amiral mu'minina, ai ko wankewa ɗaiɗai kai ai ya isa. Kad asbagta alwudu'a, ai alolan ma da kaɗan yi ɗin nan ko so ɗaiɗai kai ai yayi. Wallailatu baridatun shadidatul bardi, kuma daren yau ɗin nan ana sanyi, sanyi ya tsananta. Wa qala, ya ce, sami'tu Rasulullah, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kulu, yana cewa, la yusbigu abdun alwudu'a, babu wani bawa da zai alola cikakka, illa ghafara Allahu lahu, face Allah ya gafarta mai ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, zunuban da yayi da wanda bai yi ba. Wannan hadisi yana da rauni, malaman hadisi sun yi magana a kai. Duk hadisan da suka zo kan falalan alola ana gafartawa mutum zunuban da ya riga ya yi ne, amma wanda bai yi ba wannan ruwayar bata inganta ba. Rawahul Bazzar bi isnadin hasan. Wa an Anas Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, innal khaslata as-salihah takunu fi ar-rajul fa yuslihu Allahu biha amalahu kullah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lalle aiki na ƙwarai ko wani kyakkyawan aiki ko wata kyakkyawan ɗabi'a wanda mutum yake da shi, wannan kyakkyawan ɗabi'a taka sai Allah ya gyara maka ayyukanka gaba ɗaya baka sani ba. Wa tuhurur rajul li salatihi, alolar da zaka yi dan kai sallah, yukaffiru Allahu bi tuhurihi dhunubahu, sai Allah ya kankare ma zunubanka da wannan alola. Wa tabqa salatuhu lahu nafila, sallar da kai kawai ƙarin lada ne. Wannan ya zo a hadisai ingantattu a baya. Rawahu Abu Ya'la wal Bazzar wa Tabarani fil Awsat min riwayat Bashar ibn al-Hakam. وعن عبد الله الصنابحي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ العبد فمضمض خرجت الخطايا من فيه.
Idan bawa yayi alola, lokacin da ya kurkuren baki ya zubar, to zunubai za su fita daga cikin bakin shi. Fa idastansara, in ya shaƙa ruwa ya face, kharajatil khataya min anfihi, zunubai za su fita daga hancin shi. Fa idza ghasala wajhahu, in ya wanke fuska, kharajatil khataya min wajhihi, zunubai za su fita daga fuskan shi, hatta takhruja min tahti ashfari ainihi, har sai zunubai sun fita daga ƙarƙashin fatan idanuwan shi. Fa idza ghasala yadayhi, in ya wanke hannaye, kharajatil khataya min yadayhi, zunubai za su fita daga hannayen shi, hatta takhruja min tahti azfari yadayhi, har sai zunubai sun fita ta ƙarƙashin kaifan hannayen shi. Fa idza masaha bi ra'sihi, in ya shafa kai, kharajatil khataya min ra'sihi, zunubai za su fita daga kan shi, hatta takhruja min udhunayhi, har su fita daga kunnuwan shi, domin al'udhunani min ar-ra'si, kunne na daga kai. Fa idza ghasala rijlaihi, in ya wanke kafafuwan shi, kharajatil khataya min rijlaihi, zunubai za su fice daga kafafuwan shi, hatta takhruja min tahti azfar rijlaihi, sai zunubai sun fita daga ƙarƙashin akaifan kafafuwan shi. Thumma kana mashihu ila masjidi wa salatuhu nafilatan. Daga nan tattakin da zaka zuwa masallaci da sallar da zaka, wannan duk ƙarin lada ne. Rawahu Malik, wannan hadisi ya zo cikin Muwatta Maliki, wan Nasa'i wa Ibn Majah wal Hakim, wa qala sahihun ala shartihima wa la illata lahu, was Sunabihi sahabiyyun mashhur. Wa an Amr bin Abasah as-Sulami radiyallahu anhu qala kuntu ana wa ana fil jahiliya. Wannan sahabi ya ce a lokacin jahiliya na kasance azunnu annan nasa ala dalala, wato irin yadda Allah ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, wannan ɗabi'a da Allah ya yi mutane a kai. Shi wannan sahabi Amr bin Abasa ya ce shi tun a zamanin jahiliya fa ana bautan gumaka, lokacin Larabawa duk shirka ake yi. Ya ce shi tun kafin a zo da musulunci shi fa yana kallon abin nan da ake fa ɓata ne, ba daidai ake ba. Wa annahum laysu ala shay'in, ya ce shi yana ganin fa wannan abubuwa da Larabawa ke fa ba wai suna kan wani abin arziki ba ne. Wa hum ya'buduna al-awthana, suna bautan gumaka. To ana nan shi dai bautan gumaka da ake na iyaye da kakanni harkan a hankalin shi bai kwanta ba. Ana nan ana nan kawai fasami'tu bi rajulin fi Makkata, sai na ji labarin wai wani mutum ya bayyana a Makka, yukhbiru akhbaran, yana ba da waɗansu labarai masu ban mamaki. Faqa'adtu ala rahilati, sai na hau abin hawa na, faqadimtu alaihi, na zo Makka. Fa idza Rasulullah, ina zuwa sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kissan tana da tsayi sosai, kissa ce mai tsayi, domin a bayan nan ya same shi a Makka. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me ya koma ƙauyensu, kar ya zo sai ya ji labarin Allah ya bayyana wannan addinin. Don haka sai Annabi ya koya mai, don tun da lokacin rayuwar Makka ai ba wani aikace aikace, kawai kalmar shahada ce da sallah, shikenan. Shikenan aka bashi sallah da kalmar shahada ya tafi. Sai bayan shekaru ya ji labarin ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa Madina, ya ƙara hawa raƙuma ya tafi Madina. Ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ka gane ni? Ya ce, na gane ka mana, ba kai ba ne wancan shekara kaza kaza ka zo min ka same ni a Makka? To nan ma kuma sai ya ƙara mai wa'insu karatuttuka. Hadisin na da tsayi, amma ya ɗan taƙaita shi akan babin alola. Ya ce fa zakar hadisi, ya ambaci hadisi mai tsayi, ila an ƙala, har ya ce fa qultu, nace ya nabi Allah, ya annabi, falwudu'u, alolar da ka koya min a Makka ɗin nan, to fa haddisni anhu, ban labari game da shi. Ma'ana yana rifarin ne ga ilimin da yake da shi, dan ya zo ya musulunta, an ba shi kalmar shahada, an koya mai alola da sallah. To yanzu ya zo yana rifarin, da na zo Makka ka koya min alola, to fa haddisni anhu, ban labarin wannan alolar da ka sa nake ta yi, wai yaya take ne? Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ne, Yace me ma minkum rajulun, babu wani mutum daga cikin al'umman musulmi, yuqarribu wudu'ahu, da zai kawo ruwan alola kusa da shi, fa yumadmidu, ya kurkura baki, wa yastansiqu, ya shaƙa ruwa, fa yastansiru, ya face, illa kharrat khataya wajihi min fihi wa khayashimihi, sai zunuban fuskan sun zubo daga bakin shi da hancin shi. Thumma idza ghasala wajhahu, in ya wanke fuska, kama amarahu Allah, yadda Allah ya ce yayi, illa kharrat khataya wajhihi min atraf lihiyatihi ma'al ma'i, sai zunuban fuskan shi sun dinga ɗiga ta ƙarshen gemun shi tare da ruwa. Thumma yaghsilu yadayhi, sannan ya wanke hannaye, ilal mirfaqaini, zuwa gwiwan hannu, illa kharrat khataya yadayhi min anamilihi ma'al ma'i, sai zunuban da yayi da hannu sun diga daga 'yan yatsun shi tare da ruwa. Summa yamsahu ra'sahu, ya shafa kai, illa kharrat khataya ra'sihi min atrafi sha'rihi, sai zunuban sun dinga zuba daga gefen gashin kanshi, ma'al ma'i, tare da ruwa. Summa yaghsilu rijlaihi ila al-ka'baini, ya wanke kafafuwa zuwa idan sahu, illa kharrar khataya rijlaihi min anamilihi ma'al ma'i, sai zunuban kafafuwan shi, yawace yawacen da ya na ba gaira ba dalili, sai zunuban duk sun zuba. Fa in huwa qama wa salla, to idan kuma bayan ya gama wannan alolan ya miƙe yayi sallah. In kun kula, wannan sahabin ba fa alola aka koya ne ba, an ba shi falalar alola ne saboda shekarun baya ya samu annabi a Makka, da ya zo an riga an koya mai alola. To kaga wannan zai nuna maka cewa wato matsayin sunna, domin ayar alola, ita ayar ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, a wace sura ce? Ma'ida ko? Ma'ida Makkiya ce ko madaniya? Madaniya ce. To idan an saukar da alola a Madina, to a Makka ya ake sallah? Eh mana, tunda madaniya ce, ayar alola an saukar da ita a Madina. To kuma ai tunda aka ma farkon musulunci Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Ashe tun da aka saukar da musuluncin ake sallah. To kuma alola, to ana yin ta ne ba alola? To kaga wannan yana cikin tambayoyin da zaka yi wa wato ƴan ƙalaƙato wanda ba su yarda da sunna ba. To ga ayoyi sun zo, ayoyi sun zo game da sallah kuma tun a Makka. Ita kuma alola ayatta a Madina aka saukar. To ya ake sallah? Yaya ake ana sallah ne ba alola? Amsa cewa ita alola ta fara tabbata ne da hadisi kafin ta tabbata da aya. Kaga muhimmancin hadisin annabi. Alola ta fara tabbata ne a hadisi kafin ta zo a Ƙur'ani. Don haka annabi yana yin alola, ya tabbata da hadisi annabi na alola. Sannan daga baya bayan an yi hijira zuwa Madina sai aka saukar da ayan alolan. Amma dama can ana alola da mene? Da hadisi. A Madina kuma sai aka saukar da aya. To duka haka abubuwan suke kasancewa, ainihin Qur'ani na ƙarfafa hadisi, hadisi na ƙarfafa Qur'ani. Idan suka taru ya zamana cewa an karantar da abu, wannan abu ba a share shi ba, ba a zama ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha ba. An riga an tabbatar da wannan abu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Bayan ya karantar bai isa ba, ya kuma aikata shi practical. Bayan ya aikata shi practical, sahabbai sun fahimci wannan karantarwan, su ma kuma sun aikata shi practical, to sai ya zama sunna, ya nuna kenan, to ya zama sunna kenan. Amma idan ka samu wata aya aka ce ai kaza, ka samu wani hadisi aka ce ai kaza, to fa tukunna bai zama sunna ba, sai ka ga yaya ake yin shi in practice tukunna. Domin Allah cewa yayi laqad kana lakum fi rasulillahi menene? Uswa. To meye uswa? Kwaikwayo ko? To duk abin da bai zama na kwaikwayo ba, to ba addini ba ne. Shi ne sunna ɗin. Idan ka ce ga hadisi ya zo, to za mu ce yaya ake yi?
Dan dama ba matsalar mu da ƴan ƙalaƙato ba kenan, sai su kawo aya su ce su sun samu dalili. Sai muka ce a'a, sai kun tsaya hadisi ya fassara. In aka samo hadisi sai mu ce to kuma sai an tsaya an ga ya salaf suka yi aiki da shi. Idan ba haka ba to za mu faɗa ruɗanin da wa'ancan ƴan ƙalaƙato suka faɗa. Su sun ƙi fahimtar annabi, mu kuma da muka ce za mu ɗauki fahimtar annabin, sai muka ce za mu ɗauka amma ba ruwanmu da sahabban annabin. To kaga mun samu matsala mu ma. Dole ne sai mun fahimci addini, alkitabu was sunna, alama kana alaihi salaful umma. Wannan shine magana. Alqur'ani da hadisi, alqur'ani da sunna, yadda salaf suke to shine. Amma wallahi in aka barka da addinin nan ka karanta ka yadda kake so, to wata rana ma ba alƙibla ɗaya za mu kalla ba. Ya wallahi, wata rana ma ba alƙibla ɗaya za mu kalla ba, sai an canja masallatai. Ya ce saboda haka na'am, wani zai ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi. Shikenan kawai sai kowa ne ya kalli gabas, wani yamma, wani kudu, wani arewa. Ai Allah ya ce fa aina ma tuwallu ko, da haka fa samma wajhullahi. Shikenan ba ma maganan kallon alƙibla ko Ka'aba. To shine ya ce a summa yaghsilu, na'am, fa na'am, fa in huwa qama wa salla, in yi salla fa hamidallah, ya gode wa Allah ta'ala, wa asna alaihi wa majjadahu billadhi huwa lahu ahlun, ya girmama Allah da abin da ya cancanta, wa farraga qalbahu lillahi ta'ala, ya kakkaɓe zuciyar shi ta wofinta, babu komai a ciki sai tunanin Allah, illan sarafa min khati'atihi, sai ya idar da sallah daga wannan zunubai nashi, ka hay'atihi yawma waladatu ummuhu, sai ya dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Allah ya gafarta mai dukkan zunuban shi insha Allah ta'ala. Daidai kan wannan gaba ta gafaran zunubai za mu tsaya, mu ma muna roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu. A wayewar garin yau mun wayi gari da wani babban rashi a duniyar musulunci. A babban malamin addinin musulunci na ƙasar Saudi Arabia gaba ɗaya, shine babban malami a ƙasar Saudi Arabia. Duk wani malami a ƙasar Saudi Arabia to yana bayan shi ne, shine ainihin Mufti Abdulaziz Ali Sheikh. Wannan malami Allah ya mai rasuwa a yau ɗin nan, yau ranar Talata, ranar 1 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira shekara 1447. Wannan malami, in kana neman mutane ƙalilan, mutane ƙalilan, dakta kana jina, mutane ƙalilan waɗanda Allah ya yi wa gata a duniya, wannan mutumin na daga cikinsu. Wallahi malam yana daga cikinsu. Wata rana cikin ɗalibai na wani, sai na cikin ina training ɗin ɗalibai, sai na sa wani ya zo ya huɗuban Juma'a. Sai ya yi ba daidai ba, sai na kira shi na gyaggyara mai. Sai na ƙara sa shi wata rana, sai ya yi ba daidai ba, sai na kira shi na gyara mai. Da na ƙara sa shi na uku ya yi ba daidai ba, sai na kira shi na ce, wai kai ka san ko me nake sa ka? Wannan abin nake sa ka san ko me nake sa ka kuwa? Yanzu ƙaddara masallacin nan na Juma'a, ƙaddara mutum 2,000 ke sallah a masallacin kaɗai. Yanzu idan ka shiga gaba ka ba da limancin Juma'a, mutum 2,000 suka bi ka sallan Juma'a, aka baka ladan Juma'a 2,000. Idan ba limancin Juma'a kai ba, ka san sai kai shekara 80 kana sallan Juma'a kafin ka samu ladan da limamin Juma'a ya samu na Juma'a ɗaya? Ka san muhimmancin a ce kai limamin Juma'a ne? Ka san ko me kake samu kuwa? Ai inda a ce kun san ladan da muke samu, da ta kun haɗa mana kun mana juyin mulki. Gara da ba ku sani ba, ni ta muku wayo, da tuni an yi juyin mulki. Inda Allah zai nuna muku duk Juma'a irin tirilolin lada malam da ake tara mana, da tuni malam kun mana juyin mulki. Yasa ba a sani ba, ba a gani. Yace kai Kana da hankali kuwa? Ka san ko me nake koya maka kuwa? To duk limancin da kai juma'a sau ɗaya, to ƙarshenta sai an sa sai mutum ya yi shekara 80 yana sallan juma'a ba fashi, zai iya samun ladan da limamin juma'a ya samu na bugu ɗaya na juma'a ɗaya da ya yi. In dai Allah ya karɓa, in dai Allah ya karɓa, ba za ka iya kama liman ba ai. An haba malam, ka ga liman? Ai liman da kake gani multimillionaire ne. Ai ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Ai, na'am? Yawwa, ladan ya hattara. Ladan ya hattara. Yawwa, ladan ya, duk wani wanda yake wani gani gani, to wallahi ya yi hattara.
Yawan adadin sa ba wanda ya sani sai Allah. To ba
To shi na liman ɗin an faɗa ne? Ai shi ma ba faɗa ba. Na ce kai ka san abin da kake wa kanka kuwa? Ai ba ƙaramin falala ba ne malam. Saboda haka ayyukan nan na alkhairi da kuke gani ana ta magana akan falalan kaza, ana ta magana akan darajan kaza, ana ta magana, ba fa ƙaramin abu ba ne. To shi wannan malamin da na ce samun mutumin da Allah ya yi wa gata a tarihin duniya shekara 1400 da wani abu, samun mutumin da Allah ya yi wa gata irin shi da wuya. Yanzu ba na baka misalin limamin juma'a ba? Yanzu Sultan Bello, na san waɗanda suke sallah duk juma'a Sultan Bello sun fi 20,000. Za su yi wurin mutum 22,000 ko zuwa da biyar, saboda an taɓa ƙirgawa ne. An taɓa samun statistic. Masallacin Sultan Bello nan da kuka gani, duk juma'a sama da mutum 20,000 suna sallah a masallacin nan duk juma'a. To yanzu kai liman da su Malam Umar Usama nan, Alhaji Umar Usama da kake gani, multimillionaire Umar Usama da kake gani, wata juma'a nan da ya bayar, inda kuɗi aka biya shi ba sai dai kawai ya koma gida ya ta ci ba. Ai ya daina aiki. Saboda duk ran da kai juma'a ɗaya, to wallahi har ka mutu wannan ladan ba za ka iya samun irin shi ba. To shi wannan malami nake so don ku gane matsayin shi, yasa na ba da misali kan juma'a. To a tarihin musulunci, abin da dai muka iya sani, la'alla ba mu san wani abun ba, amma shine malamin da ya kusan ya yi wurin shekara 40 yana limancin Arfa, wanda bai taɓa fashi ba. Duk aikin hajin da za a yi na duniya shekara 40 a jere, shine limamin Arfa a jere wurin shekara 40 ya yi baya fashin limancin Arfa. To a tarihi dai la'alla wani ya yi ba mu sani ba, amma ba mu taɓa ji ba. Ba a taɓa jin mutumin da ya samu wannan darajan ba, mu dai iyakan labarin da muke ji. Sai wannan bawan Allah da ya rasu yau. Shi kaɗai Allah ya bar wa filin Arfa ya dinga limanci na tsawon shekarun nan. Duk alhajin da ya je an ba shi ladan shi shi ma. Shi na alhazai ake ba shi, ba na 'yan unguwar sarki ba, na alhazai ake ba shi. To Allah ya mai rasuwa wannan malami, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mai, Allah ya karɓi ayyukan shi, mu ma Allah ya karɓi ayyukan mu. Akwai wani ɗan uwa da yanzu haka muna tare da shi. Wannan ɗan uwa yana fama da ciwo na kansa, kuma ciwon ya tsananta matuƙa gaya, har magana ma da wuya, da kyar yake iya magana. Abin ya zo mai wuya, wanda haƙiƙanin gaskiya yana cikin hali na a tausaya mai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, kuma Allah ya ba shi yadda zai yi, Allah ya ba shi yadda zai yi. Wannan larura da yake ciki, Allah ya warkar da shi, Allah ya yaye wannan ciwo. Duk wani wanda yake tare da mu nan, Allah kaɗai ya san larurar kowa. Allah ka yaye mana damuwanmu, Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka rufa mana asiri. Allah ya sa in za a ji mu, a ji mu da alkhairi, in za a gan mu, a gan mu da alkhairi. Allah kar ka sa a ji mu, Allah kar ka sa a ji mu mummunan ji, Allah kar ka sa a ji mu mummunan ji, Allah kar ka sa a gan mu mummunan gani, Allah ka kare mu. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Haka ne ƙwarai, an mana rasuwa lalle cikin abokan aikinmu a wannan masallaci, kuma babban ladaninmu Malam Abdulrahman, mahaifin shi ya rasu. Ina ji gaba ɗaya ba a wuci kwana 3 ba ko? Shekaran jiya ne? Yau ne kwana 3? Gobe ne kwana 3, yau kwana 2 kenan. Allah ya gafarta wa mahaifin Malam Abdulrahman. Allah ya gafarta mai, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa aljannar firdaus zama makoma a gare shi. Zuriya da ya bari, Allah ya tsare su, Allah ya albarka cikin su, Allah ya kiyaye bayan shi. Mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allahumma inna nas'aluka fi'l alkhairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an taghfira lana wa tarhamana, wa idha aradta fitnatan fi qaumin fatawaffana ghayra maftunin. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين مالا، آمين آمين.